Ya kamata lokaci ya yanzu ba maganan siyasa ake ba, maganan gina ƙasa ake yi. Wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi karagar mulki, ku yarda Allah ne ya kawo shi. Ku yarda Allah ne ya yi ikon shi. Ku yarda ba shi ya kawo kanshi ba. Ku yarda ba hikimar shi ta zo da shi ba. Ku yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke son 'yan Nijar ya kawo shi. Ku amince da wannan, kuma ya zama wajibin ku, ku amince, ko kun ki ko kun so, domin duk makircin da kuka yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare shi, ya kare 'yan ƙasar Nijar daga makircin ku da sharrin ku. Ya kamata ku dakata a haka, a zo a gina ƙasa. Ba Nijar ba, a duk duniya gaba ɗaya, duniya, the old world, dukkan duniya gaba ɗaya, babu wata ƙasa da za a baiwa Tchiani ba zai riƙe ta, babu ita. Na'am, shugaba ne mai nagarta, ko kun ƙi ko kun so, ko kuna so ko ba kwa so, wallahi ya fi ku nagarta ta riƙe ƙasa da kawo tattalin arzikin ƙasa da kawo ci gaban ƙasa. Duk wani makirci da kuke da ƙarya da wane ne, banza muke kallon ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan Nijar. Muna muku fatan alkhairi, maza da mata. Yau muna 21 watan Afril, wata na huɗu, shekara ta 2026. Ina so in tunatar da 'yan uwana 'yan Nijar, da matasa da tsofaffi, da maza da mata, kowa da kowa, da masu wanda Allah bai amana ta al'umma, ta 'yan ƙasa da ƙasa, da kuma talakawan ƙasa, da wanda ake mulka da wanda suke mulki. Kira ne na ƙasarmu gaba ɗaya, kowa da kowa, da 'yan siyasa da wanda ma ba ɗan siyasa ba, da wanda ya san siyasa da wanda ma bai san siyasa ba, bal kowa da kowa, da wanda ya taɓa riƙe wani mukami da wanda ma bai zaton zai riƙe wani mukami, da wanda ya karatu da ma wanda bai karatu ba, kowa da kowa nake kira akan kirana. Ɗan uwana, ina son tunatar da al'umman Niger abin da ke faruwa da halin da muka zo a cikin ƙasanmu, da lokacin da aka samu juyin mulki da lokacin da ba a yi juyin mulki ba, har zawa wannan lokaci. A gurguje ina kira ga shugabanninmu na Niger, wanda Allah ya ba ku karagar mulki gabalin juyin mulki, wanda suke 'yan demokuraɗiyya, ku tuna abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar, ku tuna Nijar kuma ku tuna amanar da Allah ya ba ku, kuma ku tuna 'ya'yan Nijar. A yanzu ba lokacin siyasa muke ba, bal wallah muna cikin lokaci na juyin juya hali. Ya kamata ku gane ku 'yan ƙasa ne, 'yan Nijar ne, ba wasu ba ne ku. Amma ku tuna irin cin amana da kuka yi wa talakawa lokacin da Allah ya ba ku aiki, ya ba ku iko, ya ba ku amana al'umma. Amma har yanzu, har yanzu, har zawa wannan lokaci, kuna cin amana al'umma ta kowane ɓangare. Kun shaƙe ƙasa, kun shaƙe ƙasa, kuna ta cutawa al'ummar ƙasa har zawa wannan lokaci. Lokacin da kuka yi mulki kazalik, wa kuma a yanzu ma ba ku daina ba. Ku tuna ku gani, menene ci gabanmu? Me kuka yi wa ƙasar Nijar? Amma kuka wawantar da 'yan Nijar, kuka ɗauki 'yan Nijar kamar ba bani Adam ba ne ba. Amma a haka kuka yi wawaye daga cikinmu, makwaɗaita, jahilai, wanda ba san gabas ba, ba san ƙibla ba, la sun san addinin su wala sun san ilimin rayuwar duniya na ci gaba, babu abin da suka sani, suke kare ku, kuke ɗaukan kuɗaɗe kuna ba su, Don su ci gaba da kare ku akan zaluncin ku. Kowa ya duba Niger, ku ga halin da muke ciki. Ya kamata yau mu zo mu kama mu gina ƙasar mu gaba ɗaya, mu da mu da kowa da kowa. Ala inna wa'adallahi haqq. Lokaci ne Allah ya yi, alƙawali ne ya yi, ya kawo canjin shi. Ya kamata kowa ya zama mai hankali a cikin ƙwaƙwalwar kansa. Ba lokacin jayayya ba ne yanzu. Mun sani abin da kuka tsara, tunaninku ku ne masu yi, ku kuke halittawa, ku kuke haramtawa. Kun manta da lillahi wahidul qahhar, shi ne yake gabatar da abin da ya so a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so, ba ku ba. Wannan ne kuke jin ciwo, kuke ta yaƙar al'umman ƙasanku da hannayenku dumu-dumu. Mun sani ba ku taɓa tunanin ba Allah subhanahu wa ta'ala qadir ala kulli shay, ya fa'alu ma yurid. Na'am, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa. Shine mantuwar da kuka yi, ko tunaninku da tsarinku da kuka tsara, duk wani wanda yake a cikin ƙasar Niger a iya cewa wane ya zama a ƙarƙashin tahatin saitararku, zatonku shikenan kun ƙare. A zatonku da kuka riƙe 'yan kasuwar ƙasa, ba a baka kwangila har sai in ka zama za ka bauta mana, za ka bauta wa muradunmu. Kuka zama ɗagut a cikin ƙasa, a zatonku shikenan kun ƙare komai. Bal Allah sai ya zo muku ta wata hanya wadda ba ku taɓa tsammani ba. Dama haka Allah ya ce: sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Sai Allah ya ibtile ku da bala'i daga cikin gidanku, kamar yadda Allah ya ibtali Fir'aun daga cikin gidansa, ya rabba Annabi Musa, kuma Allah ya jarabe shi da shi, kuma Allah ya katse ikon Fir'aun da hannun Musa. Shine exactly abin da ya faru a cikin ƙasar Nijar. Exactly shine ya faru a kan tafiyar da 'yan siyasa suka taho da shi a ƙasar Nijar. Zatansu sun ƙare da 'yan ƙasar Nijar. A haka a tatin saitaranku talakawan ƙasar Nijar za su ƙare har kiyama ta tashi. Zaton ku kenan. Amma sai kuka manta da Allah yana da iko. Kamata yayi ku yi ƙoƙari ku dawo zuwa ga Allah tun da wuri kafin wuri ya ƙure muku. Kun yi sharri, kun yi makirci, kun yi duk. Kar ku manta, kun bar ƙasar nan a cikin wani dambal-dambal na bala'i, na talauci da diyun bashin da kuka ɗauka wa ƙasar nan. Shi yasa kuka dinga alfahari ƙasar da kuka bari ba za ta yi wata ɗaya ba za ta durƙushe, saboda kun san irin halin da kuka bar ƙasar, kun san irin sharrin da tuggun da kuka kullawa wannan ƙasar. Amma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsere da wannan ƙasa daga makircinku da sharrinku. Amma duk da haka bai zame muku wa'azi ba har zawwa yau. Babu abin da kuka canza da makirci da sharri da kutungwila, saboda kun samu jahilan ƙasa wanda tare kuka ɗaure musu gindi, saboda wautarsu da jahilcinsu suka maida ku alloli. Har yanzu shine suke muku bauta. Ya kamata lokaci ya yanzu ba maganan siyasa ake ba, maganan gina ƙasa ake yi. Wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi karagar mulki, ku yarda Allah ne ya kawo shi, ku yarda Allah ne ya yi ikon shi, ku yarda ba shi ya kawo kanshi ba, ku yarda ba hikimar shi ta zo da shi ba, ku yarda Allah subhanahu wa ta'ala ke son 'yan Nijar ya kawo shi. Ku amince da wannan, kuma ya zama wajibin ku ku amince, ko kun ki ko kun so, domin duk makircin da kuka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, ya kare 'yan ƙasar Nijar daga makircin ku da sharrin ku. Ya kamata ku dakata a haka, a zo a gina ƙasa, a zo a gina ƙasa da ku. Ba lokacin siyasa ba ne. Mun san abin da kuke tunani shine ke muku ciwo, saboda irin abin da kuka mai da ƙasa, kuka lalata ilimin ƙasa, kuka lalata komai, kuka lalata asibitoci, kuka lalata tattalin arziki, kuka mai da komai ta saitaranku. Sai wanda kaman ku ne rahama, ku ne Allah.
Wanda zai zauna lafiya a ƙasa sai in har zai muku ɗa'a. Mun sani akwai 'yan kishin ƙasa a lokacinku masu san al'ummar ƙasar Nijar ta ci gaba, amma duk da ƙoƙarinsu sai da kuka yi yadda kuka maido su a ƙarƙashin mulkinku. Dole kuka canza ra'ayinsu, kuka maida su mutanen banza, kuka maida su azzalumai irin ku, don ku ci gaba da zama akan karagar mulki tare da su, don suna yi muku barazana. Mun sani akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa 'yan uwanku wanda suka zame muku ƙarfen ƙafa, amma sai da ku ƙoƙari kuka lalata tunaninsu, kuka hudda musu kishin ƙasa, kuka hudda musu ci gaba, kuka maido su tahatin saitaranku. Duk muna da labari kuma na kallon abin da duk yake faruwa. Kar ku ɗauka mutane kowa kun maida shi mahaukaci. La wallahi, akwai masu hankali. Idan Allah ya zaɓi mutum, ba ku isa ku canza ra'ayin shi ba har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ina tabbatar muku da wani abu: wannan bawan Allah da Allah ya kawo a cikin ƙasar Niger, Général d'armée Abdulrahman Tiani, ba wai Niger nake magana ba, wannan ina faɗarta baini wa bain Allah. Na'am, ba Niger ba, a duk duniya gaba ɗaya, duniya, the old world, dukkan duniya gaba ɗaya, babu wata ƙasa da za a baiwa Tiani ba zai riƙe ta, babu ita. Na'am, shugaba ne mai nagarta, ko kun ƙi ko kun so, ko kuna so ko ba kwa so, wallahi ya fi ku nagarta ta riƙe ƙasa da kawo tattalin arzikin ƙasa da kawo ci gaban ƙasa. Duk wani makirci da kuke da ƙarya da wane ne, banza muke kallon ku, kar muke kallon ku. Banda makirci da ƙarya da munafurci, babu abin da kuka zo shi a ƙasar Nijar. Mu 'ya'yan Nijar ne, tunda muka tasa muna yara, abin da ɗan Nijar ke tunani da shi da uwayensa da uwarsa da ubansa in sun zauna, tunaninsu yunwa kar ta kashe su, yaya za su ci su sha. Duk ƙauyen da ka je, jajen kowa, ta yaya za mu tsira daga yunwa? Ba mu taɓa zaton akwai wani mutum da zai zo da plan ɗin da wannan bawan Allah ya zo a ƙasa, ya zai iya gina ƙasa, ya tsarkake ƙasa daga yunwa. Sai da wannan bawan Allah ya zo, ɗan Nijar ya fara hisa, ashe ƙasar Nijar za ta iya noma abin da za ta riƙe ƙasa. Ku tuna ku gani, ku kun san abin da kuke yi, duk irin makircin da kuke wa ƙasar da sharrin da kuke wa ƙasar nan, amma ya kusa tsarkake ƙasar Nijar da yunwa kawai. Ku ka jawa'ar da ƙasar Nijar. Mu ba wawaye ba ne ba. Idan kun wawantar da wasu daga cikinmu suna yi muku bauta, wannan ruwansu ya rage, amma mu ba bayin kowa ba ne, bayin Allah ne. Duk abin da ya faru a ƙasa mun sani. Kuka lalata ilimin ƙasa da ilimin addini, da ba ma magana, dan ba ku taɓa tunanin ba ma ku taimaki addinin Musulunci ya ci gaba, dama bai daga cikin ɓangaren ku. Bal ilimin da kuka sa gaba ɗin na zamanin, babu abin da kuka yi mishi, kuka rusa shi, kuka lalata shi, kuka sa komi cin hanci da rashuwa, sai wanda ya yi muku da'a, ko da ya dace ko da bai dace, matuƙar za ku zama shi tagut, zai bi umarninku, za ku ba shi mukami. Aka kashe komi, aka lalata komi. Su waye? Ku ne. Da wa nake? Da ku 'yan siyasar ƙasar Nijar. A haka kuke tunanin gurin ɗan Nijar mai hankali, mai tunani, ku sake dawowa a wannan halin, ku sake amsa mulki, to ku yi mai ku kallaga na sai ku gama da mu? Ku sake tunani, ku sake tunani. Yau Nijar ce ake tunanin za ta noma abin da za a ci. Wai a duniya gaba ɗaya, bani Adam menene tamakarsa? Me zai iya yi da yunwa? Babu shi. Sai an ci an ƙoshi ake gabatar da komai. A duk lokacin da kowace ƙasa ta tsere wa yunwa, to in Allah ya yarda ci gaba zai zo. Wannan bawan Allah da ya zo, duka mun san komai. A lokacin da ya nuna ga noma yana so, wallahi na zauna da ba'azinku, dariya suke, wai ya ɗauko wasu kayan noma, wai ya aika Difa, wai mamaki ma suke yi. Shi yanzu zai iya gina ƙasar Nijar har ya hudda ta daga yunwa? Na'am. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Sadaqa Allahu al-azim. Na'am. Waye gaya muku ba zai iya ba? Ai taimakon Allah kawai ake nema. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, Duk abin da za ka yi, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Ka yi niyya za ka yi, tawakkal ala Allah. Kai mujtahid ne, kai ijtihadinka da iya ƙoƙarinka, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah. Allah ya tseratar da ƙasar Nijar daga makircinku lokacin kuna mulki. Allah ya tseratar da ƙasar Nijar daga makircinku da kuke kullawa kutungwila kala-kala. Mun san kuna yi. Kuma muna nan muna roƙon Allah, azur'anku wanda kuka zara'a a cikin ƙasa, ko a wata ma'aikata kuka saka su, da izinin Allah, Allah sai ya fidda su, ko dai Allah ya ganar da su sharrinku, su so ƙasa, su yi kishin ƙasa, su gina ƙasa, ko kuma Allah ya tumfike su ya kawo wasu bidalinsu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Dukkan Allah yana iya kowanne a ciki. Kuma mu mun imani da Allah, dan shi Allah shi ya faɗi haka. Duk mutumin da ke da gaskiya a cikin tsarin shi, to ku Allah zai taimake shi, Allah kuma zai shiryar da shi akan hanya ta gaskiya. Inna Allaha ma'as sadiqin. Alhamdulillah. Shugaban ƙasar da yake kan mulki a yanzu mutum ne salihi, mutum ne managarci, mutum ne mai dogon tunani. Ko kuna so ko ba kwa so, ya fi ku nagarta. Bal wallahi ya akhara a kanmu. Ya late, ya daɗe, walakin alhamdulillah tun da ya zo. Mun so a ce ba yau ya zo ba, wallahi ba yau ya kamata ya zo ba. Na'am, amma tun da ya zo, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Na'am, ya kamata 'yan Niger ku san abin da muke ciki. Kurakuranmu ya yi yawa. A yanzu a halin da muke ciki, a ce kana zaune Nijar kana tunanin wai demokuraɗiyya. Me suka aikata mana? Wani ci gaba suka kawo mana? In sun dawo, me za su yi maka? Ku duba, je ka tashar motocin garinku, je ka duk inda ake sayar da abincin garinku, ‘ya'yanku da kwanuka, abincin dala 20 za ka saya za ka ci. Wallahi in kai mai rahama ne, mai tausayi, baka iya cin abincin za ka ɗauka ka baiwa yara. Yaranku, yaran ƙasarku, almajiranku, ajal ba kwa ganin su ne? Ko ku su ba su da haƙƙi su rayu a ƙasar Nijar? Ko ku su ba su da haƙƙin su more ni'imar ƙasar Nijar? Kun manta wannan duka amana ce akan ku? Duk inda ka shiga, 'ya'yan Nijar ne a wulaƙance. Na'am, da haka kuke so ku sake dawowa? Wani gyara kuka kawo a cikin ƙasar Nijar? Banda jafa'i da bala'i da kuka saka ƙasa. Kuka lalata tattalin arzikin ƙasa, ya zama naku 'yan tsirari ku kaɗai da ku da 'ya'yanku. Ku gaya min, a cikinku wane ne a cikinku zai yarda ɗan shi ya je yana jiran wani sai abincin dala 20 ya ci ya bashi ana wawa? Wane ne a cikinku zai farin cikin wannan tsarin? Ajar su ba 'ya'yan ƙasa ba ne ba? Ilimin addinin musulunci huwa aula an kulli ilm, huwa aula. Ku darata shi ku mutu. Wani taimako ku kawo? Ba almajirai ba ne ba? Ba da sunan ilimin Alkur'ani aka mai da su wannan tsarin ba? Me ya hana ku taimaka musu, ku hudda sarko? Ko ba 'yan ƙasa ba ne su? Bal 'yan ƙasa ne. Min domin su muka samu bala'u kala-kala. Wasu an ɗauke su an shiga Najeriya da su, wasu an yi nan da su, wasu an yi nan da su. Wani yaron sai shekara 20 babu abin da ya sani a cikin addinin musulunci, illa ba uban da ya haife shi. Ba gurin shi addini ba, ba gurin shi ɗan shi ilimi ba, bal gurin shi ba zai iya riƙe shi ba, saboda kun kashe ƙasa, kun lalata tattalin arzikin ƙasa. Kawai shi da ɗan shi ya fita ya je nema abincin da zai ci ma shafa mai lafiya kawai. Wannan shine gurin mu, ba tunanin wai ɗanka ya zama mutum ba. Shine wasu ba'adinsu bala'in su ya sake dawo mana. Kuna zaton ta'addancin da ke ƙasar Afirka ba ku da hannu a cikin shi? La wallah, kuna da hannu dumu-dumu a cikinsa. Na'am, cin amana da kuka yi wa al'umma min dumnin shi, dole 'yan ƙasa mu tashi mu gane ta'addanci ba zai gushe a Afirka ba. Ai ba mu kaɗai ba ne musulmi, ƙasashenmu ne kaɗai musulmi. Me yasa ƙasashen Laraba babu ta'addanci? Me yasa ƙasashen Turai babu ta'addanci sai mu 'yan Afirka? Su'in tadbirin ku akan hakunci da kuka hau karagar mulki, kuka lalata ilimi, kuka lalata tattalin arzikin ƙasa, shine ya haifa mana wannan ta'addanci da ake mana gaba ɗaya. Da kwai talauci a ciki, da kwai su'in tadabirin ku da kuka yi a cikin ƙasashen mu, duka shine haifa mana.
Kana zaton wani ɗan ta'adda daɗi ke ji a jeji nake guje-guje, kullum ba lafiya, kullum iska, inda zai kwanta baya da shi? Wa ya gaya muku suna yi ne dan Allah ba su aljanna? Bal wasu su suna yi ne saboda an yaudare su da abin da za su ci, da abin da za su sha, da kuɗin da ake ba su. Ba ku sani ba ne? Kun sani. Cin amana al'umma ne, cin amanar ƙasa ne. Wannan abubuwan wajibi ne a gyara shi a cikin Afirka. Mutuƙar ba mu gyara wannan ba, mutuƙar tattalin arzikinmu ba mu yarda mu gyara shi, to a nan akwai matsala. A nan nake kiran 'yan Niger a gabar da muke ciki yanzu gaba ɗayanmu, ya kamata mu farga, mu tashi. Yaƙi da soja suke yi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ƙara kare su, amma ba zai kawo zaman lafiya shi kare cikin ƙasashenmu ba, kuma zai tsarkake ƙasashenmu. Domin in kun kula da wani abu, 'yan ta'addan nan kullum kisan su ake 200, 300, amma kamar ana ruwansu daga sama, ba uwaye suke aihuwarsu ba. Har mun taɓa zama muka tambaye kawunan mu me ya kawo su? Min su'i tadabirin mu. Tattalin arzikinmu yana hannun mutane 'yan tsirari har zawwa wannan lokacin. Wannan abubuwan dole sai sun canza. Na'am, an baka mukami, Allah ne ya baka, ba mu muka baka ba. Ka riƙe amana, ka tuna amana, amma ka ci amana, ka gina gida a capital ɗin ƙasarka, ka gina gida a can. Ya dubu ka fara aiki baka fi shekara 3 ba, ka mallaki mota, ka mallaki mace ɗaya, mace biyu, mace uku. Salaran ka nawa ne? Nawa ake biyan ka a wata? Ko kana zaton kowa ba da hankali? Wannan shine tattalin arzikin da aka yi bloquer ɗin shi, aka tsaye da shi a wurin wasu mutane 'yan kaɗan. Wannan shine ke ƙara kawo masayib da bala'u a cikin ƙasashenmu. An bar matasanmu ga su nan, yi ake kamar ba a yi. Malaman addini yi suke da ƙarfi, ku ji tsoron Allah, ku ji. Ta ina zai ji tsoron Allah? Jahili ya ma san wane ne Allah aslan? An yi malaman mata yi suke, mazan yi suke. Laula wallahi suna yi, da ku aka ƙyale da tafiyar da ragamar ƙasar, yau ƙasar da ta dare ta watse. Allah ya saka wa malaman addini da alkhairi, Allah ya biya su. Malaman da suka sadaukar da rayuwarsu lillah, liwajhillah, suke kiran shababinmu dare da rana. Wallahi ba dan su ba, wannan matasan namu wallahi da sun darar da Afirka gaba ɗayanta. Ba ku san bala'in yunwa ba, ba ku san bala'in talauci ba, amma kun jefa 'ya'yan talakawa cikin jafa'i da bala'i na jahilci da yunwa da fatara da wulaƙanci. Matashi da yunwa da talauci, menene ba zai aikata ba? Kowace guguwa ta za ta ɗauke ta ja shi ta tafi da shi. Aikinmu ne dukkanmu da hannayenmu. Dole lokaci ya yi mu gyara wannan al'amuran idan muna son ƙasashen mu zauna lafiya lau. Wannan bala'un shine suka dame mu. Nigeria, Niger ta Chad da sauran Cameroon da sauran gangaro taho, dukkan dai ƙasashen wannan namu na Afirka, baƙaƙen wannan mun fi ko'ina cikin bala'i. A cikin ƙasashen na Afirka ma, wallahi tallahi, baƙaƙen mutanen Afirka sun fi shiga cikin tashin hankali. Ba ma zama mu ga wai menene wannan? Ba ma zauna mu yi tunani. Ha, ya kamata mu yi tunani. Mu kaɗai muka iya addinin Musulunci? Mu kaɗai muke son addini ne a duniya? Ina ƙasashen Larabawa? Dan me suka tserewa wannan tashin hankalin, mu kuma suka zubo mana shi? Kowane yaro, ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 8 da bindiga a hannu, Allahu akbar, ta Allahu akbar, ya kashe mutum. Ina muke? Mun tambaye kanmu? Amma da ka zo, a ai addinin Musulunci bai da alaka da wannan. Addinin Musulunci na da alaka da wannan ayyukan da ake aikatawa. Sai mun sake tashi mun yi tsaye mu ga kanmu gaskiya. Addinin Musulunci ƙasashen ba su taimake shi ba. Na'am, addini ba ku taimaka wa addinin Musulunci ba, ku ƙara kawo bala'u a cikin ƙasashen Afirka. Eh, na'am, wannan shine gaskiyar magana. Mun ƙara kawo kan musiba. Wannan almajiran ba 'ya'yan ƙasa ba ne ba? Ajal da akwai wadata a ƙasar, akwai wanda zai yi gurin ɗansa ya zo ya zauna yana jiran wani ya ci abinci ba shi saura? Kaga ɗan mutum, ɗan adam, ba riga ba wando, riga kamar mahaukaci, kamar yana yawo da ita da sunan karatun addinin Musulunci. Ajal wannan duka ba illa bace, ba sharri ba ne ba? Ba irin su ba ne ake ɗauka wa'annan yaran ake jefa cikin wannan halayen? Kana zaton mutum mai ilimi, mai hankali, mai fahimta zai ɗauki bindiga ya yi kalmar, ya yi la ilaha illa ya Allahu akbar, ya kashe mutum? Zai yiwu?
Ko ba kwa ganin su suna tara al'umma, suna hutuba, suna nasiha da sunan addinin Musulunci? Ha? Ba kwa ganin su? Amma kullum mu zo muna yaudarar kanmu a cikin gari. Dole sai an gyara, dole sai an riƙe amana, dole kuma sai mun baiwa ilimin ƙasar mu ƙarfi. Wallahi duk lokacin da kai matasa a cikin ƙasar ka jahilai, to ka shirya ɗaukar sakamakon jahilci, ka shirya ɗaukar sakamakon tara jahilai a cikin ƙasar ka. Abin da muka aikata kenan Afirka, abin da 'yan siyasa suka aikata mana cikin Afirka, kuma shine suke guri sake dawowa su ci gaba da abin da suka aikata mana. Da wannan muke kiran 'yan ƙasa managarta, mu ji tsoron Allah, mu riƙe ƙasarmu. Magabatanmu da Allah ya baku mukamai, lokaci ya yi mu waiwaye baya, mu tuna al'ummanmu. Asibitocinmu Allah ya kawo sauƙi, shugabannin da Allah ya bamu sun kawo sauƙi a ko'ina, asibiti, abinci sauƙi, hatta siminti sun rage kuɗi, petrol sun rage mana kuɗi, amma muƙiya na wannan al'ummar suna ta ƙoƙarin wannan alkhairin kai ya bayyana a wurin mutane, kuma da gangan, dan kada ƙasashen mu su zauna lafiya su ci gaba. Ta'addanci ba zai gushe ba, ta'addanci bai gushewa har sai mun gyara zamantakewar mu. Ai 'ya'yan da ake ɗauka ana kashe su, ai ba daga sama suke faɗawa ba, bal akwai ba'adinsu daga cikinmu suke a zaune, an ba su wasu 'yan kuɗi saboda jahilci suke taimakawa 'yan ta'addar su shigo da su, su gaya musu ya za su shiga, ya za su fita, saboda bai san me yake aikata, saboda jahilcin da aka maida shi jahili, bai ganin wannan kuɗin da aka bashi, kaddara a bashi miliyan 1, bai ganin wannan miliyan 1 sai ta saba mai asara ta sama da miliyan 100. Mai yiwuwa su kashe maka uwa, su kashe ubanka dalilin wannan 'yan kuɗi da aka baka. Mai yiwuwa su ɓata maka ƙasa, mai yiwuwa komi zai iya faruwa a ƙasanka, amma saboda jahili ne. Waye shi jahili? Magabatan su gabata suka yi shi jahili, suka yi shi faƙiri, suka yi shi mutsiyaci. A haka ke zaune, ƙwalwa jahila, ƙwalwa faƙira, ƙwalwa miskina, babu ci gaba, babu alkhairi a cikin jikinsa. Shi je ke wannan abin da ya kama bakatan da rahima madudan ya ishe shi da rayuwar duniya, zai sai da ƙasar, sai da kansa. Akhiran kuɗin da suka bashi kuma su dawo daga baya su anshe shi ta wata hanya ba tare da ya sani ba. Na'am, zai yiwu su kashe uwarka, zai yiwu su harbi ubanka, zai yiwu su harbi 'ya'yanka. Jiya kaɗai tashi hankali, abin da aka baka anan zai ƙare. Amma saboda an yi shi jahili ba zai taɓa ganewa ba. Dukkan wannan mu ne muka shuka wannan abubuwan da kanmu. Duk abin da gani haka Allah ce, zaharar fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Duk wannan ɓarnar da kuka gani a cikin Afirka, mu ne musabbabinta, mu muka sababa ta. Ba wai haka kawai bagatatan ta zo mana ba. La wallahi, idan kun koma wurin malaman addinin Musulunci, sun san dalilinta, sun san musabbabinta. Ba karatu wannan wanda kuka damu da shi ba na bariki, na boko, la. Ku koma wurin malaman addini su ba ku ayoyin Allah, su gaya muku. In kuka kiyaye, ku ga wannan barnar za ta zauna. Shine dalilin da yasa ku gani hatta duk mutumin da aka bashi mukami bai dace da shi ba, akwai matsala a cikin ƙasa. To abin da suka aikata mana kenan waɗanda magabata da suka gushi, aka raba mukamai wanda bai dace ba da mutane. Amma dama in kana son ka samu ci gaba a ƙasa, a baiwa kowa haƙƙinsa. Kuma wannan shari'a ce, Allah ne ke cewa wa atu kullu zu haqqin haqqa. Ka cancanta da jarabawa, ka ci, a baka. Amma sai a ɗauki jarabawa wanda ya cancanta a bashi, ba za a bashi ba. Wanda bai kamata ba shi za a biya, saboda ɗan wane ne, ko kuma shi wanda yake riƙe da takardun jarabawar an bashi wani abu. Me za a yi anan? Sai barna. Shine Allah ce zahar al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. A'udhu billah. Ƴan uwana ƴan Niger, lokaci yayi mu gane ina muka dosa. Na'am, ba wasa aka zo yi ba. Har yanzu suna tunanin wannan tafiyar ta wasa ce. La wallahi, tafiyar da muke akai yau a ƙasar Niger babu wasa a cikin ta. In kana tunanin ma wai a gobe Turawa za su zo ji, a'a, ba za su zo ba. Gata ba za su zo, ji ma ba za su zo ba. In kana tunanin wai gobe 'Yan siyasa za su dawo mu ci gaba da shagali, mu ci. Ƙarya ne, babu. Ai ba kai kake kawo su ba, ni Allah ne. Allah kuma ya riga ya janye mana su. Kullun roƙon Allah muke. Duk wani azzalimi da ke zaluncin ƙasar mu, Allah ya tona mai asiri, ko ya shiryu ko kuma Allah ya kauda mana shi daga inda yake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.